Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Yadda Ta Kasance Da Ni. Shirin Yadda Ta Kasance Da Ni shiri ne wanda muke tattaunawa akan matsalolin soyayya da zamantakewar rayuwar al'umma baki ɗaya. Wanda ni tattare da ni yau ina tare da abokiyar aiki wanda muke kasancewa tare da ku a duk sati, wanda za mu dinga yin shirin nan tare da ita. Malama Zainab, a ma masu sauraro sallama.
To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan masu kallon mu suna cikin ƙoshin lafiya.
To, masha Allah, Malama Zainab. To, kamar yadda kika sani dai, satin da ya gabata mun tattauna ne akan Ramadan basket da kuma tausaya ma al'umma gabaki ɗaya, mazajenmu da matanmu, don ana tausaya musu don a ji yadda za a zauna lafiya da su, kuma kowa ya dinga tausaya ma juna. Kuma an yi sallah, an yi sallah kuma an dawo, kuma alhamdulillahi, iyaye wanda suka mara wa mazajensu baya, Allah ya musu albarka kuma Allah ya ƙara danƙon ƙauna.
Amin amin, gaskiya. Kuma kaga an yi sallah yadda ya kamata, mu dai gaskiya sallah ta gabata, masha Allah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce masha Allah.
To, alhamdulillah. To, wannan ma satin ma abin da za mu tattauna a kai shine, kin san sau da yawa matasa, mazanmu da matanmu, ana yawan samun wasu matsaloli na yau da gobe, wanda kuma ta dalilin wa'innan matsalolin ana samun saɓani tsakanin masoya gabaki ɗaya. Na farko, muna yawan samun matsala akan kuɗi, wani kuma matsalar da ake samu akan ilimi. To, duk wanda zai yi ilimi cikin guda biyu, kowannensu na da amfani zan ce. So amma sau da yawa za ki ga ana fama da irin wannan matsala sosai wurin zaɓen miji na gari, wurin zaɓen mata na gari wanda za ta dinga kula ma da 'ya'ya. To amma ku masu kallon mu, yau maudu'in da za mu tattauna gabaki ɗaya shine tsakanin kuɗi da ilimi, wanne ya fi muhimmanci a zamantakewar mu?
To fa.
To, kaga Malama Zainab ta fara to fa. Bari in baki gari ki fara tattaunawa da shi.
Yau kuma maudu'in da aka ɗauko kenan, tsakanin kuɗi da ilimi, wanne ya fi
muhimmanci a zamantakewa?
To fa. Ilimi mana.
To, me yasa kika ce ilimi?
Ambassador kenan. Ilimi ya fi mana. Saboda kusan komai zaka ga fa sai da wannan ilimin fa ake yin shi. Da ilimin ma zamantakewa fa sai ta fi daɗi. Saboda shi kuɗi maybe za a ce na wani ɗan lokaci ne. In kana da kuɗi baka da ilimin da zaka control ɗin kuɗin ma, kaga meye ma amfanin shi? Amma kaga shi ilimi yana bin hanyoyi da yawa wanda ko babu wannan kuɗi, in dai mutum yana da ilimi ya san yadda zai zauna, to ya san yadda zai yi rayuwarsa, saboda akwai wannan ilimin yana tattare da shi.
Juya kuɗinsa kenan.
Yawwa, kuma ko ke mace yanzu, na san a zamanin na yanzu wasu za su ce.
Kafin dai mu je wannan gurin, Na ga masu kallon mu, bara mu ɗan shaƙata da wannan faifai.
To.
Idan muka je muka dawo, sai mu je Sai mu dawo mu ɗaura, saboda wannan maudu'i ne wanda ya kamata a ce mun tattauna shi sosai.
Kafin a je a dawo sai a ɗan wartsake kenan. gaskiya wannan babban maudu'i ne.
Tsakanin matasanmu da iyayenmu ana yawan samun wannan matsala sosai.
Gaskiya ne.
To, bara mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura.
Salim Smart on the beat.
Na yi mafarki an mana aure, wai jiya mun tare. Gani amarya, kai kuma ango, barci ya ƙare. Sumbatin da nake yi kai ka ɗauka na zare. Ka ci farin wanka, ni na saka leshi na kore. Fariki linzamina, na yi ladab mun zauna. Ranar aure na burin da nake ka zamo ango. Idan ka gane kuka murna ce ga babban logo. Burina aure mun tsallake katoton zango. Nai safi na shirya ta Fulani baby ko jango. Zo ka cikan burina, ai mana auren ƙauna. Kafi magarya kurna baby na babban zaki. Zauna mi taɗi, kar ka gujan in rasa kimata. Ni na rufe ƙofa, kai ɗaya ne wanda nake ƙauna.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar da kuka sani, kada ku sha'afa, kuna kallon gidan talabijin Hasa, Da muke tattaunawa akan shirin namu na Yadda Ta Kasance Da Ni. A cikin wannan shirin namu na Yadda Ta Kasance Da Ni. Cikin wannan shiri namu a yau, maudu'in da muke tattaunawa shine tsakanin kuɗi da ilimi, wanne ne ya fi muhimmanci a zamantakewar mu? Wanda abokiyar aiki take taya mu tattaunawa gabaki ɗaya, wanda Zee ta shigo cikin wannan shirin, 'yar Indiya kenan, tana faɗi mana nata ra'ayin. Kuma wanda take gaya mana ita fa a ra'ayinta fa tana ga ilimi ya fi muhimmanci tsakanin kuɗi. Wanda kuma a zamantakewar kuma masu kallon mu kuma za ku iya faɗi mana ra'ayinku akan a tafukanmu na zumunta, wato Muhasa TV and Radio 92.3 FM a Facebook kenan. Sannan kuma za ku iya bibiyar mu ta shafukan zumuntanmu a YouTube, wato Muhasa TV R. Sannan kuma za ku iya bin mu a Instagram, shi ma Muhasa TV R, don mu ji ra'ayoyinku akan wannan maudu'i da muke tattaunawa. To na ji na dawo gare ki, kina ba mu labari kan mu je hutun takaitaccen lokaci.
Eh to, gaskiya ni dai na ce maka na ɗauki ilimi, saboda shi ilimi gaskiya shine jigon rayuwa. Ilimi gaskiya yana gaba da komai, saboda kai kanka in kana da ilimi kana amfani da shi, kai kanka a rayuwar mu'amalar ka ma sai ka fi jin daɗi. Kai ba kai ba ma, har mutanen da kake zaune da su, ai mai ilimi ma in kana zaune da shi daban ne kawai a rayuwa. In kana zaune da mai ilimi, ko wajen furucinsa, barantana ke kina mace, zaki so a ce kin musamman ma kai ba ma a zo ma.
Yanzu Zee, in muna cikin tattaunawa ne da yadda kike tattaunawa akan ilimin ne, yanzu kina ganin ilimin ne kenan yana da fa'ida sosai, saboda akwai matasa wanda suke ganin ilimin kayi shi amma bai da wani amfani sosai idan baka da kuɗin nan. Saboda
A zamanin na yanzu ba, amma za ga a zamanin baya ai su ba su damu da wani kuɗi ba.
Zamani da yawa wanda ya wuce, akwai wanda a zamani a zamantakewar su kuɗi ya taka rawan gani sosai fiye da ilimi.
Sosai.
Saboda a wannan zamanin yanzu za ka ga ba za ma ka iya yin ilimin ba in ba kuɗin. To kin ga ko ku masu kallon mu, ku dai za ku ba mu wannan sharhi, za ku tattauna wannan sharhin da ku, amma ta rashin kuɗin nan fa yana da matsaloli sosai, saboda idan baka da kuɗin nan a gidanka ma ba za ka samu zaman lafiya ba, na farko. Sannan
Kai ambassador, anya.
Sannan ƙannenka, ƴan uwanka, kowa gudun ka zai dinga yi akan rashin kuɗin nan. Sannan kuma ɗawainiyan gidanka ma ba za ka iya yin shi in baka da kuɗin nan. To kina ganin idan baka fita ka je ka nemi kuɗin nan ba, akwai wanda zai tsaya kusa da kai duk da ilimin ka kawai da kake da shi?
To amma kar ka manta.
Masu ilimi sosai, wanda suna da ilimi sosai, wanda suna da fasaha da ilimi sosai, amma saboda rashin kuɗin nan nasu ba a ganin su, ba su da amfani a al'umma. Amma kin ga wasu masu kuɗin da ilimi, wanda suke da ilimi suke da kuɗi, kin ga abun nasu yana tasiri, duniya tana sanin su akan ilimin su.
A'a ambassador, tsaya, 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 ambassador. Kana magana, ni dai gaskiya a gurin mai ilimi, ya za a ce kana da ilimi sannan ka zauna wai ba za ka nemi kuɗi ba, bayan ka san wannan ilimin zai iya samo maka kuɗaɗen da za ka samu fiye da yadda kake tunani? Nan fa bara ka ga ko secondary school, za ka ga yanzu 'yan mata in suka gama ba su samu aiki ba, za ka ga ko yaya sun ɗan buɗe lesson a gida, ko 20 20 ko 50 50 ana baka, shi ma ba kuɗi kake samu ba, kuma ba da wannan ilimin kake samu ba.
Ilimi kuma.
Shi ne ai da ilimin ne kake samu, kaga ilimin ya kawo maka kuɗin ai kenan ko? Tunda har ka amfani da shi baka zauna a gida haka ba. Da baka ilimin ba kana zaune a gida, ta yaya zaka kira yara ka ce zaka koyar har a dinga baka kuɗin nan? Ta yaya?
To, na ji ki Zee, na ji ki dai, dinga dai da farko dai kin juya dai maganar nan kin dawo.
Ba maganar juyawa, wannan zancen haka yake, wannan zancen Kuma zaka ga shi ma magidancin.
To kenan dai kin yadda yanzu. Yanzu dai kin yadda kenan a zamantakewan nan, idan ba kuɗin nan ba za a zauna lafiya ba kenan.
In ba ilimi dai.
A in dai ba kuɗin nan.
Ba ilimi dai.
To ina ƙara jin
Ni dai ba ilimi. Saboda shi ma magidancin ya yi karatunsa yanda ya kamata. In kaga ya zauna fa ba shi da abin yi shi ya so. Kamar yadda nake faɗa maka. To sau nawa zaka ga wasu magidantan ko ba su je sun yi aikin kamfani ko wani wahala ko wani abun ba, zaka ga a gida irin zaka ga ana kiransu suna yi ma yara lesson, kuma ai biyan su kaga shi ma still ake yi.
Ya ji nema kuɗin kenan.
Yawwa, to ai dole kaga, to ai da ilimin kaga ya nemi kuɗin kenan, ba wai yana zaune haka kawai Kuma tsaya, tsaya.
Ai kin ga kamar yanzu a Ina ji ki sai yanzu a zamantakewar mu yanzu na zamanin da ake ciki. Dole fa sai da kuɗin nan.
Sai da kuɗin, amma me yasa to yanzu aka buɗe makarantar yaƙi da jahilci? Zaka ga mutum duk kuɗinsa yana da kuɗin, amma wani lokacin harkar kasuwancin nashi sai abin ya dumulmule mishi saboda ba ilimin. Yanzu sai dai kaga An ware makarantar manya, bayan sun tashi daga kasuwa za ga akwai makarantar da suke zuwa da daddare.
Amma kuma akwai wanda za ga Da kuɗin nashi yake da ilimin. Dama ina gaya miki da farko, da kuɗin ka zaka samu ilimin nan. Ko baka karance shi ba, in dai kana da kuɗin nan zaka samu ilimin nan.
Kafin a ce sai ka girma za ka sha wahala.
Amma akwai A'a, haba, ai karatu ba a mata tsufa.
A'a, da akwai wahala, amma dai za ka sha wahala ba tun daga gini ba idan aka taso.
Karatu ai ba mata tsufa.
Me yasa to tsaya, tsaya,
Me yasa zaka ko a addinin mu za a ce wa ai za ka in mutumin da bai san bai haddace Qur'ani ba ko bai haddace wasu littattafai ba, za ki ji an ce mai ko mun tsufan shi zai iya ci gaba da karatunsa.
To kai ma ka da ɓangaren ilimi ke.
A'a.
Eh mana, ka da ɓangaren ilimi saboda me yasa mu tun muna yara iyayenmu
To ai ina miki magana, ina miki magana idan ma bai da lokacin da ya nema ilimin kenan, a lokacin ya tsaya neman kuɗi kuma ya samu kuɗin, yana da damar da zai dawo ya ci gaba da karatun nasa saboda yana da ilimin, saboda da kuɗin ka kina da kuɗin nan naka fa zaka samu komai na duniya, har lahiran ka ma zaka same shi.
To amma dai ya dawo Da kuɗin?
Saboda eh mana.
Haka wallahi wani kuɗi yana kai mutum ga halaka.
Ai da kuɗin ka, a da kuɗin ka ne.
Wallahi wani kuɗi yana kai mutum halaka.
Da kuɗin ka zaka shiga, zaka samu salamun salama a tsallaka ka wuce.
Tsaya, to me yasa tun muna ƙanana ba za a fara cewa ku nemi kuɗi ba, sai dai a fara kai mu makaranta?
Ka samu hutu. To ai yanzu gashi abubuwan ya zo ya juye, yanzu ana matsala.
To ai ai magana yanzu ake magana ba, tun foundation ɗin farko za a dinga kawowa.
Saboda ba a nuna ma sana'a ba akwai ai yanzu kin kawo magana muna yara an ce ka je ka yi ilimi. Ka je ka
A'a, ba wai na ce ka je ka yi ilimi ba. Ai tun muna yara me yasa iyayenmu ba su ce kasuwanci za ku ba, sai an fara sa ku a makaranta? Saboda fa shi fa wannan ilimin fa yana da matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam.
Mun san yana da tasiri yadda kika ce, amma gashi na a wannan zamanin da muke ciki masu ilimin suna da yawa, masu digirin suna da yawa.
Kan dawo kanka fa.
Za ki ji, ai ban gama magana na.
Ina jin ka.
An yi karatun, an gama karatun komai, amma ba kuɗin. Sai dai a ga an samu an sa ƙananan kaya, an sa ƙananan kaya, an fito titi ana muku yanga.
Wannan gaya maka wanda ya karatun ya zauna shi ya so abinsa. Shi ya so wannan.
Da na ki ga yayi wanka ya sha kaya, kina tunanin ah, wannan mai kuɗi ne. Nan
To me yasa da zaka ga ba za a ɗauki gaye a bawa yarinya ba in ba zamanin da ya ɓaci ba, sai dai ka ce sai dai a ɗauki babban malami, har so ake kaga an ɗauki auren yarinya an ba babban malami, me ya saka?
Ai zamani muke yanzu, zamani ya canza wanda a
To yanzu magana kake akan zamani?
To ai zamantakewar mu gaba ɗaya muka ɗauko shi muke tattaunawa.
To shine ai tun daga farko har yanzu da ake
A da ma da aka badawa an ai sun sani, iyaye sun duba abin da suka gani ne. ya saka.
Amma ka san har yanzu akwai iyayen da su ɗauki mai kuɗi su ba ɗansu gwara a ce sun ɗauki mai ilimi sun ba su saboda matsatsalin rayuwa.
A kuma yanzu a zamanin nan da ake ciki kuma still akwai waɗanda in ba su baka da kuɗin nan ba za a baka ƴan ba.
Ai ko za ka sha kuka.
So da yawa, saboda kamar ke ce yanzu ga wani yanzu wannan ma tambayar ma gare ki ma zan yi shi gaba ɗaya.
Ina jin ka.
Ga mai ilimi ya digirgire, ya san littattafai, ya san komai, ya zo neman aurenki. Ko ya zo neman aurenki, ya zo ya yi magana da ke, kun samu kun daidaita tsakanin ku. Can gefe kuma sai ga wani Allah ya rufa mishi asiri. Ga kuɗin, ga ilimin, ga motan, ga komai, kuma ya zo shi ma.
To ai da kar ka haɗa, ai ba za ka haɗa duka ba, ca za ka yi ga kuɗi ba ilimi.
A'a, to ga kuɗi ba ilimi.
To ni mai ilimi zan ɗauka.
Mai ilimi za ki ɗauka?
Eh.
Kenan ke yanzu kina kira ke ba ki iya auren mai kuɗin ba kenan.
Ba zan auri kuɗi ba, mai ilimi.
Sai mai ilimi. To amma ai kuma ni a tunanina zan iya ganin ai duk da kina da ilimin, misali shi wanda bai da kuɗi yana da kuɗin kuma bai da ilimi, idan kin aure shi ma ai za ki iya koyar da shi.
Kana da tabbacin haka?
A'a, inda an yi auren soyayya me zai hana?
A'a. To yana can harkar kuɗin shi ta sha masa kai, ina ma zai tsaya ya saurare ni barantana har in koya masa abu.
To ai a matsayin ki ke kuma na matarsa za ki san yadda za ki jawo hankalin shi ya dawo gare ki.
Kai ka bar kuɗi, ka bar kuɗi in ya ruɗu mutum, ka bar kuɗi in ya ruɗu mutum.
Akwai kuɗin da idan kana da shi wanda akwai wanda idan ka mishi magana zai samu dama, za ki samu damar juya shi. Ai da yawan mu akwai masu kuɗaɗen nan wanda idan baka samu matan su ba ma.
Yanzu ba kai ambassador da ba a baka ilimi ba, kai ma fa ba za ka da kawo fa yanzu yanda kake haka ɗin nan a nan gurin.
To amma ai kuma kuɗi yayi tasirin zuwa inda nake yanzu.
Aha. Daga baya kenan, shi fa ilimin nan fa shi ne gaba.
Ai akwai ilimin da idan ka san idan baka da kuɗin nan a cikin ilimin nan fa akwai inda kawai zaka tsaya ne, ka tsaya fan fan fan, ba za ka ƙara motsawa ba, ka makale kam.
Ni dai ban yarda ba. Ni dai ban yarda ba. Ni dai
Amma in kana da wannan yan canjin a jikinka za ka motsa ka wuce ma inda za ka je.
Ba wani
To masu kallon mu dai gashi nan dai muna tattaunawa tare da Umu Zainab M Ilyas.
Ba wani ƴan canji.
Bara mu je hutu takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura insha Allah.
Dawowa hutun takaitaccen lokaci, idan kuna tare da mu ne, kuna kallon tashar mu Hausa a decoder StarTimes 170 mai yaɗa shirye-shiryenta a nan jihar Kano. Sannan kuma ina tare da Zainab M Ilyas a cikin shirin namu na Yadda Ta Kasance da Ni, inda muke tattaunawa akan zamantakewar mu. Sannan kuma a cikin wannan shiri namu muna tattaunawa ne akan maudu'in da muke tattaunawa a kai shine muna tattaunawa a tsakanin kuɗi da ilimi, wanne ne ya fi tasiri a zamantakewar mu na rayuwar mu na yau da gobe. Sannan da ni da Zainab ta ci gaba da bamu labarin ita fa ta ɗauka ilimin nan, wanda ni kuma na dame ta akan kuɗin nan fa yana da tasiri sosai. Sannan kuma na san Zainab tana da tambayan da take son ta mun, tunda ta san na riƙe wutiyar sai da kuɗin nan fa, in ba kuɗin nan akwai matsala.
Ba wani matsala, ba wani matsala. To me yasa ka ce idan mutum yana da kuɗin zai je ya nemi ilimin? To me yasa tunda yana da kuɗin ya haƙura ba sai ya nemi ilimin ba mana?
To ai To ai abin da nake son ki gane ai To na ji Kin ce ya haƙura ya nemi, bare ya nemi ilimin, na ji ya haƙura bare ya nemi ilimin, amma ilimin shi kuma zai siya mishi abin da yake so.
Tunda ka ce kuɗi shi zai maka kawai ya haƙura ba sai ya nemi ilimin ba. Me zai siya masa?
Komai da yake so na rayuwa.
To ya siya masa ilimin mana, kuɗin ya siya masa ilimin.
A yanzu zamanin nan fa ina gaya miki akwai manyan manyan 'yan kasuwan nan wanda ba su yi karatun nan ba.
Ai ko Suna shan zero a sama.
Ba su da ilimin nan. Ba su da ilimin nan amma kuma sun ɗauka masu digirgirgir masu masters ɗin nan kuma an zauna da su kuma suna musu aiki kuma suna kiran su yallaɓai.
Suna shan zero a sama. To me yasa to za su je su ɗauke su? To kaga dole sai fa da ilimin nan za a tafi.
Ai shi bai yi karatu ba ai.
Ba haka ba ya je ya ɗauko mai kuɗi irin su mana.
Shi bai yi karatu ba ai. Shi bai yi karatu ba, na gaya miki ɗauko su ɗaukayo su ya ba su aiki.
Ka ce bai yi karatu ba ko? Kuma ka ce
Ya ce su kulan mashi da wani ɓangare nashi na kuɗinsa.
To me yasa sai masu ilimin? Ya ɗauko mai kuɗi irin shi ya kula masa mana. Ai ba sai ya ɗauko mai kuɗi
To ai mai kuɗi shi yana ganin yanda ya ɗauko mutanen nan aiki za su masa su same shi, su taya shi.
Kawai dai ka yadda dole sai da ilimin nan, dole sai da. To su ma masu kuɗi naga haka suke zuwa suke tsuguna a gaban malaman. Me yasa suke zuwa suke tsuguna musu?
Malamai daban, ilimi daban.
To me yasa za a ce mai malam in ba yayi ilimin ba?
To in ya je ya samu
Kuma mai kuɗin haka zaka ga ya je ya faɗi a gaban malam yana mai fadanci yana mai saboda wannan darajar ilimin.
Haka nan su ma malaman suke zuwa gurin masu kuɗi suna musu fadanci don ganin sun taimaka musu.
Duk daga baya kenan, duk daga baya kenan.
Ba wani duk daga baya. Saboda ai yanzu magana nake miki fa, shi mai kuɗi fa yanzu yanzu ne zai iya samun lahirar shi ta yi kyau ta wuce.
Ilimin nan shine gaba. Waye?
Mai kuɗi.
Ko ya shiga ga halaka ba?
A ai eh amma zai fi saurin samun lahirar shi da kyau.
Ko ya shiga ga halaka ba? Manya manya masu kuɗin mu nawa ne gashi nan ba sa abin da ya kamata.
To wasu suna yi. Ai ba duka aka zama ɗaya ba ai.
Shine nake faɗa maka.
Amma menene kuɗin nan ne dai zai iya ba su lahirar su ta yi kyau.
Ai ka ce
Saboda menene da kuɗin nan da kuɗin nan zai ci da marayu.
A'a, ba tabbas.
Da kuɗin nan zai gina masallatai.
To kana da tabbacin zai ciyar?
Tsaya ki ji, da kuɗin nan da kuɗin nan zai gina borehole wurin ba da ruwa.
Ba tabbas.
A'a, ai ina gaya miki ai akwai wanda suke yi har yanzu, akwai wanda suke yi. Da kuɗin ne yake tallaka ma talakawansa wanda suke kusa da shi.
To idan malam bai yaɗa musu cewa yayi hakan ba, ta yaya zai san cewa yayi hakan?
To kai kana da ilimi.
In har malam bai sanar da shi yayi ba.
To ai ko malamin ma ya sanar da wasun su su yi in ba sa yi.
Amma dai malamin da ya faɗa ko?
A amma ba sa yi ai.
Amma dai duk abin da zaka ga mutum yayi na kyautatawa saboda wannan ilimin ya yaɗu ne.
Amma ai kuma ilimi, shi kuma mai kuɗi, Mai kuɗi shi kuma akwai wanda in kuɗin akwai fa wanda shi fa kuɗin nan fa idan ya yana a zuciyar shi, ai kin san shi kyautatawa a zuciya take.
Kawai ka yadda cewa fa shi fa ilimin nan yana gaba Ah.
Ba wai malami bane zai gaya ma wai ka ba mu wani idan ka yana da shi kana da shi a zuciyarka.
Dole dai da Me yasa ake jin wa'azuzzuka eh? Me yasa ake jin wa'azi? Da Ramadan ku yi zakka, ku fitar da waye, ku yi sadaka, ku ciyar da mutane, kaza kaza. Wanda bai ilimi ba ina ruwan shi? Zai ce kowa ya ta kansa. Ni ma na sha wahala na nemi kuɗi na, kuma ku je haka kawai na samo kuɗi na zo in dinga bayarwa a banza ne.
Sai ki dinga ce wasu, amma ba duka ba.
Ai yanzu magana ake ta ilimi da kuɗi ko?
Eh, to kuma ai a cikin su wasu suna ɗaukan wa'azin kuma suna yin abin da ya kamata.
Magana ake ta ilimi da Ashe dai sun ɗauka sai da malam ya faɗa ko?
Wasu na ce ai. Wasu na ce ai.
Ashe dai sun ɗauka malam ya faɗa ai.
Eh, shi ne na ce wasu ai.
Ni fa a kawai ka yadda cewa ilimi fa yana gaba da komai.
Na ce miki wasu. A
Me yasa ko guri kake zaune, in kana zaune a wuri, wallahi Allah da mara ilimi da mai ilimi idan suna hira, wallahi sai ka bambance a ciki.
Idan kuma mai kuɗi ya zo gurin fa?
To wani mai kuɗin da in ya zo ma ba ragada zai tai, sai dai a kalle shi kawai saboda yana da
So, wani fa mai kuɗin fa idan ya zo wucewa kawai zaka ji ana ce kaga yallaɓaiwa ne ya wuce, mai tausaya ma al'ummarsa talakawa.
Amma sai da malam ya saya.
Wani malamin kuma fa ai akwai a cikin ma malaman ai ba kowa bane ke faɗin gaskiyan.
Ah, amma dai
Wani zai dinga juya abin da ya sani na addinin din ya samu kuɗin a gurin mai kuɗin.
A'a.
A'a, yana faruwa.
A'a, baya faruwa.
Da ilimin naka zaka juya lissafin wani, kamar wasu daga cikin masu wani ka juya lissafin ka ce ai in kayi kaza ma, in ka samu kayi kaza zaka samu wane, zaka samu abu kaza.
Sai mai kuɗi shi kuma ya amfani da abin da malam Yawwa, to kaga cewa yayi amfani da magana ta saboda ya san cewa malami ne.
To ba kin ce masu ilimin ba ne suka san komai? To shi To malami ne, mun ji malami ne, amma kuma ya yi amfani da ilimin shi ya yaudari shi mai kuɗin.
To me yasa shi mai kuɗin bai je ya nemi ilimin sa ba, balantana har a yaudare shi?
Idan mai kuɗin ya tambaye shi, ya To me yasa shi mai ilimin ya karanta ilimin ba dan kin ce eh ka ilimi, ka yi karatu din ka faɗakar da al'umma?
Kawai ni fa ka yadda Ambassador, kawai ilimin nan shine
Akwai masu yaudara. Ni fa kuɗin nan fa ko idan babu kuɗin nan fa ko ina ganin ma ba za ki kalle mu ma kai tsaye ba yanzu da halin da ake ciki.
Kaman yaya?
Saboda menene? Ai da kuɗi ake investment.
Da ilimi shi ma kuma haka ake yi ba? Shi ma ilimi komai shine a jigon gaba, ilimi dai shine jigon rayuwa.
Ka ba da ilimi ko abin da ke na'urar da ke haska mu in daji ka ba da ilimi, amma sai da kuɗi aka ƙirƙiri na'urar. Ai na'urar ya ƙirƙiri kanshi mana.
To amma sai da ilimin shi ma aka ƙirƙire sa.
To masu kallon mu, bara mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura, za mu sa muku waƙa wanda zai nishaɗantar da kunnuwanku kuma ku nan nishaɗantu tare da mu, sannan kuma za mu so mu ji ra'ayoyinku idan muka dawo. Takaitaccen lokaci, idan ka kama mu ne kai tsaye, kana kallon tashar Muhasa a duk kusa tasa na 170 yaɗa shirye-shirye ta a nan jihar Kano, inda muke tattaunawa da Zainab M Ilyasu a tsakanin kuɗi da ilimi, wanne ya fi muhimmanci a zamantakewar na rayuwarmu, wanda ni yanzu Abdullahi Awa Zubairu tare da ita ke jagorantar wannan shiri. To kamar yadda ka sani da zai na dawo gare ki yanzu dai dinga na ga dai kin damu dai kin ce ilimin nan na da amfani. Na ji, na haƙura, na ji.
Ka janye kenan.
Na A'a, ni dai na janye dan a samu maslaha. Kin san dama an ce idan ɗaya ya hau ɗaya ya sauka, dole a ɗan samu daidaituwa tsakani. To ni na ja na ɗan huce, amma fa abin da nake son ke ki gane shine in ba kuɗi ba ilimi, idan ba ilimi ba kuɗi. Ke me zaki ce akan wannan janyewar da na yi?
To ni dai yanzu kaga ba abin da zan ce, ni na bar wa masu kallo su za su ci gaba da yin sharhi akan wannan abu. Ina nan ina jira an ga wani irin abubuwa za su faɗa a game da ilimi da kuɗi, wanne ne ya fi muhimmanci.
To masu kallon mu, kun dai ji Zee, ni dai ina nan akan bakana. Daga ƙarshe dai Zee, wani shawara zaki ba wa masu kallon mu tsakanin ilimi ko kuɗi?
To ni dai To ni dai shawarar da zan ba wa mutane, 'yan uwana mata da maza gabaki ɗaya, a fara neman ilimi kafin a nemi kuɗi, saboda na ce muku shi fa wannan ilimin fa sai da shi, sai da ilimi sannan za a nemi kuɗi. Kai ba za ma ka ga tasirin ma neman kuɗin naka ba sai kana da ilimi, saboda shi ilimin nan shi zai dinga nuna maka hanya mai kyau wanda za ka nemi kuɗi. Eh, wanda za ka nemi kuɗi. Eh mana, wanda za ka nemi kuɗi.
Kaga ta ma ɗan rikice sai ta san kuɗin na da muhimmanci.
Ba wani rikicewa. Eh mana, ilimin shi zai nuna mai hanyar da zai samu ya nemi kuɗi.
Kuɗin na da muhimmanci, shi yasa ta rikice.
Kar da ku biye wa Abdullahi, Abdullahi zai kai ku ya baro ku kuɗi. Ku fara neman ilimi kafin ku nemi kuɗi. A kullum a koda yaushe ni ce taku Zainab M Ilyas, wadda kuka fi sani da Zisuma taku yar Indiya, nake cewa mu haɗu a wani satin idan Allah ya kai mu, amma fa a nemi ilimi.
To ni dai a ƙarshe masu kallon mu zan ba da shawara a nemi kuɗi. A nemi kuɗi, a nemi ilimi kuma. Saboda an ce in ba kuɗin nan ba ilimi. Saboda haka a haɗe a nemi kuɗin nan, a nemi ilimi. Sannan kuma masu hannu da shuni wanda Allah ya ba su rufin asiri, dan Allah dinga taimakawa ma na kusa da su, maƙota.
Sannan masu ilimi su ma su dinga faɗaɗa ilimin su domin wanda ba su da shi su sani.
Yawwa, to a dinga taimakawa al'umma saboda yanayin halin da ake ciki. Sannan kuma duk wani abun da ya kamata in kanka ma ya rufe ne da ilimin nan, akwai masu ilimin nan wanda zai ta faɗa, za a je a yi shawara da su don ganin ka samu ma kanka mafita akan wa'innan matsalolin naka. Sannan kuma kada ku sha'afa, kuna kallon tashar Muhasa TV a decoder StarTimes 170. Ni naku Abdullahi Awa Zubairu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Muhasa TV. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗaura akan wannan maudu'i.